Akwai wani lokaci, akwai wata cikin iyalaina tana karatun aikin asibiti a Funtuwa. To ran da take da girki, a ƙa'ida ta Musulunci nakan tafi can Funtuwa in yi kwana 2 bisa ƙa'idar Musulunci, sai in dawo. Wata rana na yo sammako, na fito daga Funtuwa, na zo nan Samaru, sai kawai ga wasu yara 'yan mata ƙanana guda biyu sun kawo tsakiyar wannan abin wanda yake raba titi biyu. Ina hangen su suna nema su shigo, sai da na zo gab da su kawai sai ɗaya daga cikinsu ta gitto. Na kauce mata, amma miro ɗin mota sai da ya buge ta ta faɗi. Da ta faɗi, na je na yi fakin. Bayan da na yi fakin, wasu suka zo suka yi gudunmawa, aka tada ita, aka tattara, an ɗora masu tumatir da tattasai da albasa da sassafe. Dan na fito Funtuwan nan ina jin 6 ne duka kawowa ta nan gurin, ko 7 bai yi ba, an ɗora masu talla. Shikenan sai na samu wani ɗan gari, na ce don Allah akwai yarinyar ta ɗan ƙuƙƙuje a wani gu. Na ce ina wani ainihin kemis yake a nan ko wani clinic? Aka faɗi wani gu, muka ɗauki yarinyar da kayanta da ita yarinyar. Wani ma ya gane 'yan gidan suwaye, muka tafi aka kai su aka yi treating nasu a asibiti, na biya. Bayan na biya, sai na ce a kai ni gidan iyayen. Sai aka kai ni. Sai na ce don Allah a yi min sallama da masu gidan. Aka ce duk mazan ba kowa. Sai wasu mata suka leko. Sai na ce don Allah ina iyayen wa'innan yaran? Sai wata cikin matan ta ce Allah sarki, ai babansu ya tafi Lagos ne yana aiki a ruwa, ta wannan dalilin kwale-kwale ya juye da shi ya rasu, shi ya sa ma ake ɗan ɗora masu talla don a ɗan samu abin da za a yi masu sutura da kuma ainihin tattalin abin da ya shafi aurar da sunan gaba. Sai na ce to ina mazan gidan suke? Aka ce ba sa nan. Na ce to da Allah in sun dawo ga sallahon da zan bari. Akwai wani ɗan agajin mu a unguwar Jimada, very good. Akwai wani ɗan agaji namu ana ce mai Jimada, ɗan Zariya ne, amma kullum da yana nan tare da ni, bayi da nisa da wajen. Sai ni ce to ga saƙona, a gaya masu cewa in sun amince wa'innan yaran, maimakon da sassafen nan a ɗora masu talla, ba karatun boko ba karatun islamiyya, ni na ba da izini a ɗauko su a kawo su gidana. Na yi alkawari zan ɗauki nauyin karatunsu na boko da na addini da uniform ɗinsu da kuɗin makaranta da komai. Na ɗau alkawarin in Allah ya so yadda zan riƙe su har zuwa karatunsu na jami'a. Kuma in lokacin aurensu ya zo, mu haɗa kai ni da ku a aurar da su. Lokacin da na ba da wannan sallahon na taho, bayan na taho, bayan kamar kwana 7, sai ga saƙo, sai suka ɗauko wasu yara maza 'yan gata guda biyu, ba wa'innan yaran da na ce ba. Sai suka turo da su, wai su ake son ɗauki nauyinsu. Na ce ba zan yi ba. Na ce ai wa'incan na ce zan ɗau nauyi domin a raba su da wannan tallar da suke yi, tun da ba su za ku kawo ba, ba zan yi ba. Saboda haka wa'innan 'ya'yan dai su ake so a ci gaba da bautar da su, ana ɗora musu talla, kuma su sake kawo su yaransu daban a ɗauki nauyinsu su yi karatu a ciyar da su gaba, su kuma wa'incan dai su lalace. Wani irin musiba ne wannan? Allah ya sauka.
Allah ya saka alkhairi.